Babban malami ka wuta ibin ka jahannama dole.
Koya Gaba salamu baya salamu.
Eh, ai mana shi
Har wani bako zai zo.
Zai zo yi mana shi.
Irin ka wani daga shimfiɗa daga nan. Shimfiɗa daga nan.
Yalla bai. Kai me wannan?
Nan akwai littattafan fiƙihu, akwai littattafan tafsir da na hadis da kuma alkur'ani mai girma. Ina naka littattafan?
Kai yanzu kai duk zaman da kake a duniya baka haddace wannan ba. Mu ta mun gama haddace su.
To ina naka littattafan?
Kai mun haddace su mu.
Ina naka littattafan?
Dan abu na ɗaɗɗaya ku kwashe waɗannan abubuwan a adana su. Ai janye saboda kar a zo a abin nan. Ya gadiran wa maridan wa alamun hayya. A malam, an da shirya karɓar tambaya ko?
Bismillah.
Jama'a kun shirya?
Mu aya shirye muka zo.
Sai.
Me wannan?
Wannan?
Eh.
Race.
Duba da mai ganin dai.
Kana nufin nu'ara?
Ƙara duba da mai ganin.
To shikenan, idan an dawo cikin alkur'ani, kana nufin harafin nun, nun wal qur'an hakim?
Duba dai, duba dai.
To ne?
Baka sani ba?
Shirme ne.
Idan ka amince zan gaya maka, amma zan sa ma mugun duka a gurin nan a kore ka tsiki dir zaka bar garin nan. Ka yadda?
Ban sani ba, gaya min.
Ka yi amince? Jama'a, wannan abin bai daidai da tsaya wata da ran farko ba. Wannan bai kamar shi.
Haka ne wallahi.
Allah ƙara.
Mutum ina ɗoro.
Haka take.
Ne dama tun da na gonan na san ba sosai ike gani.
Kallabin matarsa ne fa wannan. Kada gani kana kallabin matarsa ya aro.
Kuma ni ana sani daga nan har inda ya fito na
Ai sai sun haɗu da jakan lahira.
Ai wannan abu ne naku na malamai.
Har Allah ƙara mala ilimi.
A'udhu billahi. Jama'a ku dake shi.
Kai
Ba za a yi haka ba.
Babban malami, ka ji manyan shehunnai. A'a, kaga ya haƙuri. Babban malami, ba haka za a yi ba. Algata malam, ka yi haƙuri, je ka. Kai duk ku saurara. Ya haƙuri, je ka.
Tashi ka ƙara.
Tashi ka tafi mana na ma wannan.
Kar ka sake
da shiga kawo wannan.
Da kawo tas. Inda ka fito.
Ɗauki kawai.
Haka.
Kai da ka san baka ilimin komai ba za ka zo
Ka sake zuwa garin nan.
Kasa kasa da kai anan ka ƙara dawowa.
In ka dawo a ka zan kai ka.
Mutum igajale a wuyan yasa.
Na matarsa.
Igajale a wuyan yasa idan ya burge shi idan ko ina ta.
Da yayi kasa kasa da
Karatun dubu yayi.
Rasa wandan da zaka saka sai wandan kaninka.
Babban malam.
Dan yarinya. Ne za ku ciwo mutunci? Ne za ku kawo wannan? Ku ce wai kure ni? To zan muku addu'a tun addu'a farko tun kafin mu karɓi mulkin kai a Najeriya. Jarabar can zuwa yau za ta sauka a garin nan.
Haba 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 haba.
Me haka?
Ka gama faɗa wani ɗan yarinya kuma kai ka zo ka kama wannan abu. Haba. Ɗan ɗara mu.
Sauka ranka.
Kashi. Ka san fa in rai na ya ɓaci hayaki nake inda ka san biredi. Yanzu na sai ga ina hayaki inda ka san biredi.
Ai ma nan take nan.
Sauka lafiya.
A samu zabi guda 12 a yanka.
In Allah ya
Ai sadaka?
Miya za a yi da sai a kawo. A samu tabaru ya'ya su ma a yi miya da su gaba ɗaya haɗa a kawo. A samu gero irin na mai addu'a a yi mun kunun zaki mai sanyi a zanzun da kankara a ciki a kawo mun ta. Zo su kai! Sannu ku, sannu ku mata. Sannu ku, ina gajiya. Lafiya lau. Ya aiki. To madalla. Madalla. Ai na
Ba dai da mu akai ba.
Jama'a kowa ya iya tafiya.
Yawwa.
Waziri. Ba fa zama za mu yi.
A ya kamata a je a sami shafa.
Wannan ɗara mutum awakin kamata ya mu je mu same shi.
Sosai ma kuwa.
Allah ya baya ci. Baya ci.
Manyan manyan malamai maganin ƙanana, kowa ja da ku sai buzinsa.
Kwarai kuwa, billahi al'azimu. Wato mutumin nan ya so tona mana asiri. Wallahi. Ke ni fa da an ce za a yi mujadala. Ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. A ganin ba shi yi mujadala ba? Marigayi Zik ba shi ya ba'asi ba? Dan Ibro kuma yayi fim ɗin nan ya sunansa Babban Direba. Ko ba kowa shi bane yi. To ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. In zayyana musu tun da farko har zuwa na yau. Ashe Qur'ani za a jawo. Ai dan baiwa Allah nan ya so tana man asiri. Wallahi tallahi ga miki gaskiya ɗauka ne zancen fina-finai za a yi. To mu da yake tsofaffin 'yan sinima ne mu zauna mu zayyana musu tun da farko har izo tun na 1888 zuwa yau za mu iya gaya musu.
Ai bari ka ji malam. Wallahi tallahi mutumin nan tona mana asiri yayi ne yi. Ba dan kai ma shegen kanka bane, wallahi da buzunmu ya kare. Saboda me? Ilimi ne da shi. Ilimi ne da shi na gaske ba irin naka ba.
Da ya zauna kin ga yanzu ya ci kaji, ya ci zabi, ya tara kuɗi ya kama gabansa kamar yadda muke yi. Ko ba gaskiya ba? To yanzu gashi ya jawo bawon bakanin kafin dan kama. A to ba shi kenan ba. Kin banza aikin wofi haka kurin.
Kin san wani abu? Lokaci guda malam ya dinga kiran sunan littattafan nan, ya dinga kira babu iyaka. Ni kisa abin da ya ban dariya ya sa ciki na ya kulle ya juya saboda dariya. Na san ba abin da ya sani. Babu alifun balle ba'un. Kin san mijinki baho ne.
Wallahi Allah. Ka je lahira a tashe ka ba a rabuwa gobe. Sai shan sholushu.
Wannan ya karya ne. Wannan.
Me ya maka?
Ku duba yaran ne da aka cika masa kwano fi sabilillahi da wake da ku.
Tashi.
Na ki tashi.
Ka je ka yi kuɗin ba kuɗin ka so ka je ka Ka je ka nemi kuɗin.
Na ki
Ka je ka nemi kuɗin.
Na ki Na ki
Eh. Ya. Ai na ka zuba.
Ni kun ga na yi tafiya ta baran ƙara dawowa gaskiya.
A'a. Ka tafi. Ka ga tsaya mana. Ya ma ki ya mana. To ka
Na karkata mana ɗan ki zai zube. Yabba.
Ya Hujjaj. Ina ta magana kai banza.
Shi ne nake cewa me kike da burin ki gaya mu? Kin ga haka burin kin tun da na shigo. A kin sai wani bi na kike kina ta wannan. Ya.
Amma gani na ya kamata ko da a ce gidanka ne, ya kamata kai sallama da za ka shigo, baka min sallama ba kuma na maka magana baka kula ni ba.
Na ki da sallama. Na ce da ke na ki da sallama. Saboda ba ki da kunya kenan. A'a, gidana ne duk sanda na shigo sai dai sallama. Ai ba haka sallama ta bako ce. Bako ne zai zo guri ya sallama saboda iya neman karɓa. Amma ni da gidana sai dai sallama to ba zan ba.
Mai gida, da man ya na ga kana alola ka wanke hannu kuma ka yi shafa hanci ka yi shafa.
Shi ne nace kina so ki fito ki nuna wa duniya cewar a'a ni mijinki wato ni jahili ne ban san yadda ake alwala ba.
A ni ba haka ba.
Kawai ki fito ki ce kurin abin da kike nufi ban yi alwala ba. To sai ki koya mu. Ai da ka daina tsayuwar wata sai ka hau ka gyara. Ko ki koya mu. Sai kin koya min wallahi yadda ake alwala. Zauna ki nuna mu. Au koya min da zaki kenan. Shi ne nake koya min da zaki kenan ba. Saboda ba ki da kunya kenan. Na yi miki gabe na ce ki koya min wato koya min din zaki ko? To shi kenan koya min. Haba ma. Wato kin yi domin da tumatir da albasa waje waje a tsakar gida to dole sai na ƙara tsani. Sai na sake matsar da su sai. Haka yake 34. Aikin banza. Kada ka yafe wa sarki. Wannan ita ce magana guda ɗaya wacce ba kwa gane ba. Ko ba haka ba? To ina ta.
Ki dai. In an yi magana ki bi bayan shi. A ki ci gaba da zama ki gaje mai kujera.
Zama daram da shi, ya zama daram. Tare aka yi arziki da ni kuma tare za mu kare da shi. Zama daram, ba inda zan je cikin gidan nan, zama ina.
Me?
Allah ya taimaki waliyin Allah. Mu zuwa muka yi ka yi haƙuri dan Allah dan annabi, wannan abu ba za mu sake yi ba.
To wallahi tallahi bari in gaya muku. Ni za a ciwo mutunci a garin nan ba isa ba. Ko bari in gaya muku. Kun haɗu da bala'in duk duniyan nan. Za a yi fari a garin nan. Za a yi rashin ruwa. Za a yi gobara. Za a yi rashin haihuwa a garin nan, ba za ku samu haihuwa ba. Kwata kwata.
Babban Muna roƙo ka noma
Tun da kuka ce za ku ciwo mun mutunci. Na babban malami za ku ciwo mutunci.
Ba wannan abu mun yi shi bisa kuskure. Inda ba mu sami yarda ka ba, ba za a yi ba. Saboda haka mun tuba.
Mu dai abuwa muke nema.
Yawwa.
To shikenan. Na haƙure muku. Na haƙure muku, ba komai. Kada ku yarda ku sake saukar wani malami ba tare da izini ba.
Ah, mun amince. In dai wannan ne mai sauƙi ne, an kare. Babban malami.
Nan na ce a kawo zabi da tattabaru da nono, an kawo?
To kana cikin wannan fushiwa zai kama abu ya za a yi maka iya ci.
Za a kawo, za a kawo.
Karfa ku idan muku addu'a ba ci ba.
Allah ai zuciyarka.
Wadan Bizan
Dan Allah kai haba. Wa?
Sauka 50 ba
Ai na ji daɗin zuwan ku wallahi. Na ji daɗin zuwan ku. Wato ita jakar ta kai jaka.
Wai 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 wai.
Girman ta girman jakar ba ya kai Kano. Ta kai Kano girma.
Nonon ta ba kai mana zancen nonon ta.
Nonon ta ko ya kai Jigawa.
Ai ko tana shayarwa.
Kuma in ta fara harbi sai ta shekara 3 tana harbi.
Ke ki tsaya ki buɗe kunne ki ji wannan karatu na jakar lahira kada ma ta wuce.
Ai za mu yi karatu. Bara in shiga ɗaki, ni gaskiya ba zan iya wannan.
Ina baki shawara fa. Ai ba za ki je lahira jakar lahira ta same ki ta riƙa ki akan kwana.
An Allah da jakar lahira ta.
Mu jirkita koko mu jirkita.
Mu jirkita koko mu birkida.
Mu jirkita koko mu birkida.
Ai na daɗe da sanin haka, kuma na daɗe da sanin kina da ciki, amma kin ɓoye kin kike fito ki gaya min gaskiya. To gashi yanzu gaskiyan ta yi halinta. To waye maki cikin? Tambayan ki nake, waye maki cikin? Kin bar mana abun kunya, kin bar mana abun faɗa a zuri'anmu. Duk zuri'anmu ba wanda ya taɓa cikin shege.
Ina jin ki.
Yallaɓai.
Ni zan fita.
Yallaɓai. Gashi zaka tafi har yanzu baka mun maganan Safiyanu ba, halin da suke ciki.
Maganar Safiyanu ai na gaya miki. Ai tuntuna sa aka kama shi an mai ɗan karan duka. Amma abin da zai baki mamaki, har yanzu yaron nan ya ƙi ma yadda shi abin da yake nuna shi bai ma san ma abin da yake faruwa ba.
To yanzu yana ina shi?
Yana inda nake gaya miki, kuma ba zai fito ba har sai ya tabbatar mana da shi wannan abu.
Gaskiya ne, babu abin da Safiyanu ya sani game da wannan maganar. Malam Shehu maƙaryaci ne, azzalumi ne, ba malami ba ne, mayaudari ne.
Ke? Kin tabbata wannan abin da yake faɗa?
Ranar da Malam Shehu ya ce min na zo gidansa zai cire mana aljanu. A ranar hakan ta faru, matansa ma shaida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kina jin wani abu fa?
Kai zan tambaya, tunda kai ne tare da shi.
A? Ke? Me wannan a kabar yarinyar nan?
Ha? Yalla bai. Ai jini ne. Ha, inna lillahi. Likita kai da asibiti, la ilaha illallah. Samu mota.
To ka san shi karatu za a fara shi ana so mutum ya samu natsuwa.
Kware kuwa.
Ka gane, ka kira natsuwa ta shiga ranka.
Na kira
Da imani, da imani da ranka.
Na nutsu wallahi. Ka san ban ci abinci ba ne ba nutsuwa, amma tun da na ci abinci to na nutsu wallahi.
To za mu fara karatu.
Ya gyara murya, ya gyara murya.
Sai ka nutsu tsaf ka ɗauki abin da muke faɗa.
Na nutsu.
Saboda babban malami shine gari na ilimi. To ni kuma sai ka bi ta ƙofa.
Kai kuma kai ne marke ko da ita.
Waziri kenan.
Na gano ka wallahi.
To yanzu nan zan fara.
Waziri kenan. Tuna mana ma ya ma sunan karatun ma. Kai gane.
Ni da waye babban ne.
Babba ne a baki.
Ni dai kowaye kawo ɗauka zan.
Lale lale maraba jakan lahira.
Lale lale maraba jakan lahira.
Ai sai kana dan
Tafiya tana hawa da sauka.
Sai na karere
Yawa, eh.
Saboda ka san duk
Ta da ka ce kaman tafiyar tsohuwar hodu.
Yawa.
Yau.
Duk da koko muka saba ba shayi.
Yawa. Lale lale.
Sai da za
Ka dalla matsa malam.
Ba haka ba, ni wallahi.
Ana magana ya ka dinga wani shirme kana wani.
Mazana ce, ba dai wannan gemun ba ne kake ji da shi kake iskanci, kake mutane ƙarya cewa kai malami, bari in jefa.
bari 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 wallahi.
Ya
Ba kan wannan gemun ba ne kake mutane iskanci?
Ke wannan gemun kuɗi ne, kuɗi ne. Wallahi yarinya ce ta zo tana kifta sai budur budur gandar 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 sai in ji kamar.
kin ji wani zancen banza. Har wani budur budur ya wuce inda suke gaban ka?
Wallahi wallahi ko haka ne wallahi tallahi. Shi dan kenan.
To kun ji
Shi to.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kai ku yi hanzari ku kama gaban ku. Ku kama gaban ku. Ku bi ta nan.
Ina to
Ku yi cikin gida ku je ku sayi yanda ku tsira.
kin gani ko? Kin gani ko? Ai da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku kuje ku je.
Allah zai saka mun ni da ban yafi.
Eh, ga gidan ne. Ihi. Tabdi jam. Wai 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 wai.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata mana.
Ni ko mun kana ina ne?
Tsantsa tsantsa ni zan kaddama masa.
Wannan bawan Allah me ya muku da za ku kashe shi?
Banza a zalimin.
Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin malamin koge ne.
Haƙiƙa.
To bayan malamin koge ne ma azzalumi ne.
Haƙiƙa.
Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki.
Ya?
Ya ya to ku dakata, ku dakata, ku dakata,
Saboda haka ka bani malam in kaddamar masa, ka bani in kaddamar masa.
Wannan mutumin ba ɗan arziki ba ne.
ku dakata.
Na gaske.
Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya wacce faɗinta aka shafe ta a cikin Alkur'ani, amma kuma hukuncinta ina nan tabbatacce a addinin Musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashe kuwa shekatu iza zaniya farjumuhumul battata in qada min lazati inna Allaha azizun hakim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bi ma'ana namiji mai aure da ya yi zina da mace mai aure da ta yi zina, dukkansu a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nur gunda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani kullu wahidatin minhuma mi'at jilda.
Allahu akbar.
Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidu, shaidan nan ta tabbata, to dukkan za a yi musu bulala ɗari ɗari. A wannan halin da ake ciki da kuma aya ƙur'ani da ta yi baya da waccan aya da aka shafe ta, a cikin wanne yanayi yake? In yana cikin wancan yanayin, to sai mu duba ita wacce aka ce an same ta da maganar ciki ko zina, to yaya aka yi? Tilasta mata aka yi ko kuwa cikin jin daɗin su ne? Idan tilasta mata aka yi, ita bata tabbata mazinaciya ba, to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma hukunci babu shi a kanta.
Gaskiya wato Allah shiga ta malam, gaskiya ba ƙaramin bata muke akai ba. Wato mun ɗauki hanyar taɓewa, mun ɗauki hanyar shiga wuta gadan-gadan, kai mun ma taɓe, mun taɓe.
Ba ku taɓe bayan kai daɗe, saboda faɗi a cikin littattafai na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gunda yake cewa annadam alama fat, annadam alama fat, kai nadama akan abin da ya kubuce ma, bi ma'ana abin da ka aikata na baya. Anniyatu, sannan kai niyya Allah ya uda ila zanbin, cewa ba za ka sake aikata wani abu na daga irin wannan zunubai da ka aikata na baya ba, min umurihi, na daga al'amarinka.
Wato magana ta gaskiya, Allah ya taimaki malam, babu abin da ya fi ilimi daɗi.
Gaskiya ne.
Wato ka sa jikina ya mutu, zuciyata ta yi sanyi, kuma ka sa ni cikin takaici na shekarun da na ɗauka ban tsaya na yi wa kaina tanadin ilimi ba. Wato da kai maganar fata, wallahi na ɗauka shawara za ka ba mu in mun yanka dabbobi fatar ko mu san yadda za mu yi da ita, sai na ji ashe larabci ne.
Ai annabi kai na dama alama fat, ga abin da ya kubuce ma, wato ga zunuban da ka aikata na baya, shine aka ce Allah ya uda ila zanbin.
To malam, ina neman wata alfarma. Magana ta gaskiya, mun ji daɗin zuwanka kuma muna godiya da dukkanin al'ummar garin nan.
Masha Allah.
Muna fatan malam za a buɗe mana makaranta ire-irenmu wanda muka ɗibi shekaru ba mu san komai ba sai su kuwa akan jakai. A taimaka mana a sanar da mu abin da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata tare da sahabbansa.
Dama shi ilimi ba a girma da shi. Alhamdulillah, tunda Allah ya sa har akwai niyyar ai ilimin, to insha Allah za a yi.
Ka ce annajamu, annajamu ko?
Annadamu alama fat. To kai nadama akan abin da ya kubuce ma, kamar wato akan abin da ka aikata na baya, shi ne alama fat.
To alhamdulillah.
Na yi bakin cikin rasa budurci na ba tare da wanda ya dace ba. Safiyan, na ci amanarka, na yaudare ka.
Ki daina zargin kanki akan abin da baki da laifi akai. Dan Allah ki daina zubar da hawayenki.
Wannan hawayen da nake zubarwa na nadama ne. Me za ka yi da fasika? Mazinaci.
Kin ga, ke ba fasika bace, sannan kuma ke ba mazinaciya bace. Kuma wallahi ko da kin kasance ɗaya daga cikin wannan abubuwan da na lissafa, ni ina son ki.